Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, suna Abubakar Adam Funtuwa, kuma a yau ma na ƙara zagayewa. A wancan satin, duk da ban cika alƙawarin 'yan kallo ba, suke cewa wai in je in yi musu hira da Bahago Ali Kansila bayan sun yi lamba da Alasan ya zame ya faɗi, zame ya faɗi, ka sani ai ko?
Eh, ya zame ne.
Bayan sai idan ya zame ya faɗi, ban ga ka girgiza kai ba, ka yadda magana wani ba.
A haka ne, zame ya faɗi.
Ta sai yan kallo suka ce in je, to na fara cin karo da Alasan kafin in je. Sannan kuma Alasan akwai na gaya muku dama akwai sauran fafatawa a gaban shi, kuma fafata da zai yi a nan ne jihar Nasarawa. Za mu ji yadda za a wani fafatawa a ranar ajon, wato
Na jibbiran autan dan banza.
barin autan Dan banza.
Da shi da Koso.
Koso duk yaran autan To autan dan banzan ma zai kwaso iyalan shi su yi wannan gida su zo.
Koso baba.
Amma ni fa na sha faɗa wa 'yan kallo cewa ku sani, ina faɗin wannan ni kusan ba ɓoye ɓoye, in a ka'idar sunna ajo, in ana ajo, masu ajo su suke shan kashi. To ku zo ku kalle ni, za a ba jama'a kashi, kowa zaune.
Za a ba jama'a kashi.
Eh mana.
A ina ka taɓa ganin ana biki namu kuma a ce muna kwasan kashi muna farin cikin? Ai dole ka Na raba ka fita.
Zagewa za ku yi a lokacin? To Alasan na nan, kuma na san za su fafata da Dogo Mai Takwasara.
A'a.
A'a, no, ka san in wani lokacin da ina cike ban ce ya faɗi ko ya faɗi ba, yanzu kawai a bari in faɗa in ji. Za su fafata da Dogo Mai Takwasara. Ni na ji abin da na ji a maganar shi, za ku gane cewa gaban shi a faɗi.
A'a, wait, wait, me kaji?
A'a, a maganar ka za a gani shi.
Faɗa mana me kaji.
Tsaye, a maganar ka za a gane.
To.
Ya sare ko bai sare ba, zai yin ko ba zai yi ba, zai tsaya a mai faf ɗaya ne ko kuma zai ƙara yin abin da ya saba ne. Gurin ma da yaƙi na ku.
Ok, dama ka san na saba kenan.
Eh man, to ai dama Na san kai.
Ok, kai ma ka sani kenan. Ok.
Jama'a sun san kai, kudawa sun san kai, gurmaɗa sun san kai. Abin da ke so a gane ne, yaƙi ne, an ƙara jan layi tsakanin Jamus da gurmaɗa. Waye shirya, waye bai shirya ba?
Mu ma dama kullum a cikin ready muke. Mu fa baka ji ba ko dan ko faɗa.
A matsaya A ka'ida.
In ma ta kama bayan kanta ma za mu je mu har sel ɗin ma ya mun kwana, ba iya bayan kanta ba.
Ka gama yanzu?
Eh.
Har yanzu shigo haramun kai, wannan shigowar da kai.
To na ji.
Ko ban yafi ba, bari sai na gabatar da kai sannan ka shigo ta halaka. Sai na ce ga Alasan, in ka nake magana ta yanzu.
To ci gaba.
Kuma ka roƙi gafara.
Na.
Da haka masu kallon mu, ku shirya mu bi Alhassan ɗaya bayan ɗaya mu ji tukunna. Zan ƙara ɗan waiwaya baya sannan sai mu dawo gaba. Alhassan, to yanzu a halacce, shigowa ta halak, ka ga da yan kallo sun da zuwa magana kake haram kake.
Shigowa ta halaka, Allah, shigowa ta halaka
To a baga wata da kai ba ka shigo ba haram haram.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Masoyan kallon wasan gargajiya na ƙasa da na waje, ina wa kowa fata alkhairi, ban kyala kowa ba, kuma ina gaishe da kowa.
Na'am, sunanka su ƙara gaya musu.
Sunana Alhassan Lawan Usman, ana kira na da Garkuwar Bagon 'yan sanda.
'Yan sanda.
Ko kuma ka ce min Hassan.
Hassan, duk wanda aka ansa mun san Garkuwar Bagon 'yan sanda.
To.
Ka ji wannan magana ka ta, ka ansa ko baka ansa ba?
Wanne?
Ta dambanka da Dogo, wato fafatawan, ka ji tsoron da na taba gani, abin da sama na ce a maganka za a gani cewa gaban ka ya faɗi. In aka ji ka dan inda inda ko kana murya da kun yi mun shi rawa, to ya rutsi. Eh mana.
To ina jin ga.
Jamawa, ina so ga musu cewa za a fitar da su kunya ko kuma a'a, da Allah wannan kan su yi haƙuri.
Ku fa dama kun sani.
Yawwa.
Eh, mu dama mun ɗau mu kowa ya silari ya ta yi zuba. Mu ba damban da muke jin tsoro.
Ya sani.
Kawai mu damban neman abinci muka fito yi.
Ba gaba dama.
Ba gaba muke yi ba. Mu muna yi yanzu in muka yi damba da kai na naka saka gobe wa da wa zan yi?
Gaskiya ne.
Eh, ni damban neman abinci nake yi. Ni in za a tsaya mi damban neman abinci normal.
Ƙarya ake dan ban neman wallahi ya samu abinci, inda abinci ne kuɗi da yake nema yanzu ko a gyara ne maka abinci tsakanin ka Allah ya samu abinci ba.
To a dai yare na gana na yan damban, kaji an ce damban neman abinci, ana nufin damban neman kuɗi.
Yawa, neman Yawa, to Ya gyara.
Ko ba haka ba? Neman arziki.
Mu je yau.
Eh, ni damban neman arziki nake, ba damban wai in ga wannan na ja mai kunne wai kaza kaza.
Wannan ya nakasa
Ni damban kuɗi nake. Ni kuma ba a kaf duniyan dambe ba wanda nake jin tsoro a daidai yanzu, ba wanda nake jin tsoro in dai mace ce ta haife ka.
Eh, to dama
Domin Allah, saboda dama ni na san dole ne in bige kuma dole ne a bige ni, tunda na shiga kafin a ranar da na fara dambe bige na aka yi. Da Faɗuwa na fara kuma da na san dole, eh, kuma washe gari na zo na rama.
Ko baka dina ba.
To dama ita dole ne ka bige, dole a bige ka. Saboda haka ni in dai dan ba ne kawai dan ka bige ni, eh, alhamdulillah, in dai na tashi da ban ji rauni ba, bakin ciki na in ji ciwo.
Ka yi dambe kwana-kwanan nan wanda ana ganin cewa dambanka da ka faɗi musu 'yan maganganu dama, daga cikin masu neman ka akwai shi Bagon Ali Kansila, wanda na gaya ma Na san ga ba san ka buge shi ba, na ga maka buge shi ko? Kana bai da in na magana kai da kanka magana nake.
Haka ne to ya ka ce ban san na bige shi ba, kai da ba da kai ake dan ba.
To To
kai fa ɗauka ne naka. kai da kake ɗauka shi kuma kai ka ce min na bige shi da juya to kullu ce na
ai na ga aikin ya yawa, kowa yake ta yi, kai ka duka shi ka duka. Sai ka ji kawai mun yi ihu. Na ce wai ka buge wannan.
Allah sai da to abin ne ya gaba.
To ya gane cewa ya buge Bahagon Ali Kansila. Na'am, yanzu sai gashi kwaɗin ta haɗa kan Dogo Mai Takwasara. Karan farko dama kai da kanka ne, bari tuna maka. Kai da kanka tun kan ku fara dambe Dogo Mai Takwasara ka gaya mun, ka san ka taɓa ni ka gaya ma ko a irin duniya kana jiran Dogo. Kuma aka zo aka yi Allah ɗora ka akan ka buge shi. Aka dawo ta biyu ka buge Dogo.
Garanti.
Duk a wancan lokacin a nawa tunanin da kuma zan iya cewa ka shirya ne gam kana jin ka. Kwaɗin sai gashi wannan ba ƙara ganta ba sama ta kai a ce gashi ta wato ta ƙara haɗo ka Dogo. Ya gaban ka ya faɗi ko kuma a'a abin da ka ji a wancan lokacin har yanzu yana nan, sannan kila ma ka ƙara samun ƙwarin gwiwa fiye da ma ka samu wada.
Yawwa, gware da kace ba kila ba ne, ba ma kila ba ne na samu ƙwarin gwiwa, ina da ƙwarin gwiwa fiye da ta da.
A tambaya
Kuma dama ba ni na ce ma ina jiran Dogo Mai Takwasara ba.
Eh, kai
To na bige shi, jiran da na yi tamin rana. Na bige shi, na ƙara bige shi. In ma suna nake nema akan shi na samu.
Eh, dama kuma
ka ce kuɗi nake nema akan shi na samu.
Ka samu.
To ka gani na gode wa Allah ko iya haka na tsaya, ba wai kuma bana tsoron yin dambe ba ne da shi. A koda yaushe in dai har damben ta kama za a yi.
Ana yi kuma.
Ana yi.
Yanzu kan cewa dama a wancan lokacin kayan magana cewa ina ka dama ina kai ka baya, dama ce zan kai ka baya. Ka ce ai burin ɗan nan bai a ce ya buge Dogo Mai Takwasara.
Garanti.
Ko burin ɗan nan ba a ce ya kai Dogo ya kai matakin shi. To sai gashi kai Alasan ka buge Dogo Mai Takwasara. A iya bayanin ka yanzu ba da nake ba. Kai in fact barin ce kan barin sa ka san wani ɗan ba ce ne cewa za a buge wani saboda mala'iku sai an sawa. Ran da ya ce ila iya nasara akan ka ba za ka ji cewa wani abu kana ganin cewa ka cika burin ka na dambe?
Ya yi nasara a kaina.
Eh, wata rana a ce kila tunda ka san mai buge za a buge shi.
Garanti kuwa.
Wata ran wannan ma dan man kila kai zai buge ko kila kai za ka ƙara buge shi. Ko zai iya faruwa.
To
Ya za ka ji? A ce yau kan a ce
ya buge ni? In dai ban yi rauni ba, ban yi ji ciwo ba, na tashi
irin wanda kamar a irin buge da kamar shi.
Irin buge da
inda daɗi kai maka ji. Eh, misali inda daɗi kai maka ji. Ni ba san mace iri ce amma
ai wannan kisa ita fa ake muguwar kisa a dambe zuwa take yi.
Misali wanda kamar ni mai kyau ce ni ba sani ba.
Haka ji. A kenan tambaya mai kyau ce ko kuma mara kyau ce, saboda kai kake ɗauka kuma kai kake tantance mai kyau ce wannan ko kuma mara kyau ne, kai kake duba iya sakonnin da mutum yake yi kafin ya dawo, ko ba haka ba?
Nake ni
Kana duba tunda kai ɗan jarida ne.
Eh, to amma ni ai ba lissafi ba, kawai in ga a ɗauka.
To ba ɗauka kake ba?
Eh, to amma lissafi
ai zaka yanke kai wannan fa ya daɗe bai zo, wannan kuma akwai wanda ana bige wani ma naushi zai tafi ya je ya dafa.
Yawa, na san
akwai kuma wanda towa zai a tare shi, kaga irin wannan zaka ce a wannan an mai kisa mai kyau, wancan kuma shi ya je faɗi da kanshi. To shi kuma muguwar kisa a dambe zuwa take.
Yawa. Amma kai
ba wai za kai ka tsani in kai ka, ba wai ko dan ka fi ƙarfin mutum ka dinga gani kai kawai ai wannan one shot zaka Eh, na mai mugun kisa.
sai mai mugun kisa.
To ya rishe ya juya da mujiya. Ka gani yanzu duk kisoshin da na mai Dogo Mai Takwasara a raina ban kawo zan mai irin wannan kisoshin ba.
Munana ne kenan.
Ni ban ce munana ba ne.
Eh, amma da sa dan zafi ba dan zafi ne.
To na ji masu zafi da kace.
Ni ka je ba wani ce ba, ni ina so kai za a ji saboda abin da nake tambayar ka akwai dalili. Kisa daban-daban take ga kuma masu rubutawa ko za ga an ce Alasan ya sumar da wani.
Eh, ko ya shanya Eh.
Ko ya shanya wani. Ko ga ne in suna jin kunya bari ga ma akwai munafunci da yan jarida ke yi. In ga munafuncin?
Eh.
In suna jin kunya ba ga ce yau kaddara ta faɗa ba wani, ka ji munafunci. Shi ma ba ka ce an shanya shi ba ko ga gane ka taba ganin wannan title din? In an yana so ma munafunci, yana munafunci amma yau kaddara ta faɗa wa Alasan.
Na gani. sai kaddara ta faɗa.
An suma da Alasan alaji ko Alasan an shanya Alasan in za shi ne kawai ai ka san mun katsin da mu haka muke kamar sakuta muke daidai muke abu da muke abu da muke tafiya.
Mana
To yanzu mu dawo kan maganar mu da muke.
To.
In na ce irin wannan kisan ka ce abin da ya sa wannan muka wannan magana, ka ce idan har ba ka ji ciwo ba, sai na ce to amma in irin kisan da kake mai ne maka ya za abin da ke magana kenan.
Inda Allah ya sa na tashi ba abin da zan gode sai dai gode wa Allah.
Shi ya tashi Shi da kamar ya tashi ko tashi?
Ya tashi mana.
Dama zaka tashi, dama ba mu fatan mu
To ai shine ai dama ai wanda ya zan tashi gode wa Allah zan yi saboda ni ma in jira gaba. Ka san komai lokaci ne, wata ran zan rama ko kuma ya ƙara mu.
Na yi wata magana ba san ko ka koyi bayana ba, na ce na fi son aka bugi mutum a dambe A ra'ayina fa kenan, har a gama zagaya bai tashi ba. Ka san dalili?
A'a.
Dalili na shine ban san akwai wanda ake bige su tare gaddama. To na fi so har a gama haɗa kuɗinka, in ka sa a jihu ya dawo, ka gani sai a bashi labarin abin da ya faru. Saboda muna da wanda ake ba masu ɗauka. An buge ka tashi ka ciwo ƙwallo ka jawo wandan wane ka dawo ƙara. To amma in aka shirya shi aka je ka gama zagaya, kana ganin wannan lissafin bai ba?
Ni bai ba a waje na. Ni fa a duniya, a rayuwa na da kake gani, ba na fata a ce ni na shanye wannan ana kanikanci shi.
Sai dai in ta zo.
Ta dambe da in ta zo. Na fi so ni in so samu ne ma ka tono shi kawai ka je ka dafa. Alhamdulillah.
To amma ko To amma na ai ba ƙarfin ka ba.
Ai dai ka faɗi ka dafa. Ba ya tsaye.
Amma da haka irin wannan kisan kake Alasan, kana ganin za ka kalli ka matsayin jarumin da ake kallon ka yanzu haka? Da a ce irin zamiya kawai ana taɓawa.
To ko dai mai ai dai na bige ka dai dafa.
Amma Jarumta kana ganin za ka kalli matsayin jarumi, amma kai ba ka ganin cewa ban san munafunci Alasan, mai magana ta gaskiya.
Eh, to ina ji.
Kai kanka ka fi so a ga cewa an yi platinum. Ni gaskiya na fi ka kawai a baki. Na fi so.
Ka san menene?
Eh.
Ni wallahi ba wai ko dan na ga idan ka ba ne. Ni har zuciya na. Ni ba na fata a ce na bige mutum wai irin na shanya shi wai ana ta neman kanikancin shi. Na fi so wallahi in bige ka ka tashi.
In ma dama na fi so.
Ai na san ni dai na bige kuma kai ka san na bige ka.
Eh. To bari mu sassauta abin.
Tunda an ba da a nan zagaya da ni. To kaga na bige ka.
To mu sassauta abin. A buge mutum gashi dai yana tsaye dai irin yana tsayen, amma ba zai iya zuwa ya jawo ka ba saboda ya jigata.
Ya jiga.
Eh, ba zai iya zuwa ya jawo ka ba. Ni kisan ne ba so a bata mana, ba so a bata kisan ne, ka gane?
Eh, bata kisa.
Eh.
Yo, ta yaya za a bata kisa tunda har dai ka je dan fa ita a tsaye ake yi. Ita a tsaye take.
Wanda ya je kasa Wanda ya je kasa ba a yi da shi.
Yawwa, ba a yi da shi. Idan dai aka yi sake aka yi mistake, dama ita slight mistake ce, game over ne.
Ba ni labarin kisan da Alasan ka taba yi wanda ya bata mare. Kisa ne, ka san dai ya kamata kisa ya fatanta mare ko?
Eh.
To wani kisa ka taba yi a tunda ka fara kashe kashe wanda ya bata mare?
Ya bata min rai.
Eh, kisa ne ka yi shi amma kisan bai ma daɗi ba. Ya bata mare. In ma wani abu ya faru ko ma da wani irin abu ne ya faru. In ma kila ba haka so kai kisan ba na farko kenan. In ma da kai kisan kila wanda kai kisan abin da ban so din ya zo ta da gaddama ya ce bai kisu ba. Abin ya bata mare. Ko ƴan kallo Eh, ina ban san ko me ina da so kawai kisa wanda kai kai shi kisan amma dai ba ka yawa.
Ok, na bige shi ya ce.
Ka kallo kuma ƴan kallo.
Eh, wurki lilu.
An taɓa yi kenan. Ban labari me ya faru da wani a ina ne kuma?
Bige shi ne.
A ina?
Shi da a Kano, shi da ma ai ba ni kaɗai ba, kowa zai bige shi in dai aka bige wannan, in dai ba shanya shi kai ba.
Ya, to ka ji mutum
In dai ba shanya shi kai ba, in dai ka bige shi sai ya riko ka zai ce kaza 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 kaza. Ya ne
To amma a nan ba gane yanzu a nan ka gane hikima ta cewa mutum ila ga rashin ya shi din a yi cikin lumana.
Ni kaga shi wannan ni na ɗauke shi ya riga ya saba. Saboda abokanai na ma suna bige shi, ya ce akwai sanda shaban baban Musa ya bige shi, ce yi wani manga safi ake yi aka bige shi, amma wai ce refili yake wai ce min yayi in tsaya fa a sha ruwa kawai ya ci amana na. Ana dan manga sani da dan ba zai ce ma ka tsaya a sha ruwa ka ci amana ya dire ma kuma ka ce har kai ka tsaya din ba rai bai tsaya da ba. Ka taba ganin ana dan manga sa dan in ba wai fa kai ba haka?
Eh, ka ce a dakata.
Ka tsaya a dakata a Ya amince.
Shi ma kuma sai rafari ya amince.
To amma shi kuma ya ce wai shi abokin damben shi ne ce mai tsaya a sha ruwa kawai ya ji ya kunne shi. Ai na ga refilin ma dariya ya kama mai shi.
To yanzu Alasan, saboda ka san ai baka taba ba, dan kaɗan zan taba in ba haka.
To.
Zan ƙara dawo lokacin.
Ta.
Kuma na san duk lokacin dawo a shirye kake, a shirye ko ba ka shirye?
Hawa ni yayi to me nake?
Kawai.
Ready.
Da ya dawo shirya to tun da ina ga muku cewa zan dawo sannan a hankali ina taɓar bayanai a wajen Alasan.
Kana tatsa.
Ana bani bayanai.
Ta.
Wani wajen ya cika baki, wani lokacin ya faɗi gaskiya, wani lokacin hina mai wa'azi ya faɗi gaskiya. Eh mana.
Kaga wani tsatsaye a sama wallahi ya kallon ka suke yi. Allah.
Sun zo su ji wa'azin da ke maka. Yanzu wani kira zaka yi ga masoya damben Jamus? Abu ne ma da maka da masoya wani ma albishir. Wallahi To yau garan gama kudu maka da masoya.
Ni ko na sani. Duk ai duk kawai kana nan akwai wanda shi kawai yanayin ka yake burge shi.
Yawwa.
Kawai tsarin rayuwar ka.
In muka dawo barin ta mai an ce kanin Alasan ya shigo dambe, ana kiran shi kanin Alasan, ni ina gani ko naka maka ba, amma ina ji daga bakin shi, amma ba yau ba. Zan yi wannan hirar ka shirya ka A'a, lokaci.
Ha kamar yau.
Ai ka san ni ina duba lokaci, ina lokaci dan aduma ina bashi bashi da zan tambaya kowanne dan dambe, ina aje abin ina baka sata ansa ne. Za ka ga me ya kawo shi dambe, daga sai kanin naka ne, da kuma wasu abubuwa da zan ƙara taɓa masu kallon mu a hira ta gaba. Amma yanzu wani kira zaka ga masoya waɗannan ɓangarorin guda biyu, masoyanka na Jamus, gurin Maɗa da kuma Kudu? A wannan Lahadin mai zuwa.
To ni ba abin da zan ce, ba abin da zan ce, duk wani mai sona, mai son wasan da nake yi, kawai burina ne a yanzu a dai dambe, a dai dambe na fara cin mai.
To ba abin nan ce illa su taya ni da addu'a, Allah ya sa in cimma burin nan, in samu in gama. A ce na kai ƙarshen wannan burin sa a rayuwa.
Ya zama sarkin, ka zama sarkin nan ko?
A sarkin nan ba sarauta, su riƙe abin su.
To kuma ka
Ni ba na ta sarauta. Ni kuɗi na fito nema, sarauta wahala ce.
To shi
Ni kuɗi nake nema, an gaya ma, ni kuɗi kawai.
To shikenan, masu kallon mu, a madadin A madadin Alasan, ku yi following, ku yi subscribing a AF TV a kowace kafa da muke.
Taya ni da addu'a. Da kuma tasha ta Garkuwar Bago 'Yan Sanda TikTok. Kuma sannan ka a manta da ɗan gida na musu bawu maganin sanyi, shaddoji, takalma, huluna na basir. Dan fa na gaya ma kwanaki da nake wani sosai sosai da wani Moses ya kama min kafa a ta Moses ne.
Shi baka To in musu bawu ya biya, in musu bawu ya biya, zan sa tallan nan. In ko bai biya ba, a yanda aka yi ta daga ni ka za mu ji wannan magana.
A zai ma biya, ashe sanyi ne, amma ina fara shafa abin nan, na gaya ma normal lauci.
Masu kallon mu,